أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، ولقد راودته عن نفسه فاستعصم، ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. To Zulaikha dai yanzu ido ya bushe kuma. Ta ce kun ga mutumin da kuka yayyanke hannunku saboda ganinsa sau ɗaya? Shi ne fa wanda kuke zargi na har kuna sa ni a waƙa saboda shi. Shi ne kuke zargi na har kuna sa ni a waƙa da shi. Gaskiya ni na neme shi kuma yaƙi, ko ban fasa ba wallahi in dai bai yarda ya yi mini abin da nake so da shi ɗin nan ba, wallahi sai na masa hanyar zuwa kurkuku. Fa zalikum alladhi lumtunani fi wa laqad rawattu an nafsi fasta'zam. Gaskiya na neme shi amma yaki. Wa in lam yaf'al ma amuru, in dai bai yarda ya yi ne abin da na umarce shi ɗin nan ba, la yusjananna, wallahi za a tsin masa hanyar da za a sa shi a kurkuku. Wa la yakunan, sai ya zama mana sabirin daga wulakantattu. Ba ya ƙi girma ba, to zai gamu da wulakanci. Yanzu kan ta tuɓe rigar kunya tana faɗi irin waɗannan maganganu.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. قال يوسف عليه السلام، النبي يوسف: ربي يا أبنجينا السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. Irin wannan abu ne wanda suke nema in fada a ciki ɗin nan, to ni dai shiga kurkuku ya fi mini sauƙi, na fi son man shiga kurkuku a kan shiga abin da suke so a yi musu ɗin nan. Wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah ina roƙonka ka juyar mini wannan abu, wato ka shiga tsakanina, ka shiga tsakanina da wannan fitina na waɗannan mata. In dai ba kai ne ka shiga tsakanina da wannan fitina na mata ba, asbu ilayhin, mai yiwuwa ne su ja hankalina, wa kun min al-jahilin. Rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. In ba ka shiga tsakanina da wannan kaidin nan na waɗannan matan gari ba, kowace mace a cikin zuciya tana cewa ni da na ga Yusuf, ni da na ga Yusuf, sai maza su kasa jin daɗin matansu, kowace tana cewa ta ga Yusuf, ta ga Yusuf. Eh, ya Ubangiji na, in dai ba ka yi mini, ka shiga tsakanina da fitinan waɗannan mata ba, asbu ilayhin na, mai yiwuwa ne ni ma in karkata wajensu, wa kun zama min jahilina, daga wanda suke masu aikata laifi, wato jahilai masu aikata laifi. Malamai suka ce Annabi Yusuf ya ce Allah ya shiga tsakaninsa da waɗannan fitina na waɗannan mata, amma kuma ya ce shiga kurkuku ya fi shiga kurkuku. Da ya roƙi Akan dai su ja hankalinsa.
فاستجاب لهم ربهم فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwa as-sami'ul alim. Fastajaba lahu rabbuhu, ubangijinsa wanda ya roƙa din cewa ya shiga tsakanin sa da fitinan waɗannan mata. To fastajaba lahu rabbuhu, Allah ubangijinsa ya karɓa masa kenan, shiga kurkukun ma ya shiga kenan. Ya shiga tsakaninsa da fitinan waɗannan mata. Fasarwa anhu, Allah ya juyar masa kai da hunna. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu, shi Allah Ubangiji, huwa shine as-sami'u, mai jin addu'a, al-alimu, masanin lokacin karɓan addu'a da biyan buƙata.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. To sai dai mutanen fadan Kitfir da sauran jama'a da suka ce to yanzu dai ba za a samu zaman lafiya a garin nan ba, gara sai an ɓoye Yusuf nan an daina ganin sa, a mance da labarinsa, ko hankali ya kwanta, matan nan ko hankalinsu ya kwanta. A sun ba da a lamarin da ya bayyana musu ba yadda za su yi min ba da mara wulaya, saboda sun ga dukkan alamomi na rashin zaman lafiya dai, matuƙar Yusuf yana fita ana ganin sa, to ba dama a zauna lafiya. Da ya
أحمل فوق رأسي خبزا تأكله الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أريني أعصر خمرا وقال الآخر إني أريني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نريك من المحسنين. To an dace ko lokacin akwai wani mai neman sarauta, wato a kashe wannan sarki na Masar saboda shi ya samu sarauta. Sai ya biya a kukun sarkin mai masa abinci, ya biya shi kuɗi mai yawa, ya ce ya sa masa sammu ya ci ya mutu don ya samu sarautar Misra. Haka kuwa sai ya karɓi advance na kuɗi da alkawari aka kulla, sai ya sa masa sammu a cikin abinci, ya sa wa sarkin sammu a cikin abinci. To ashe mai ba da ruwa ya gani, mai ba da ruwa ya ga lokacin da aka sa sammu a cikin abinci. Aka zo aka ajiye abinci, mai kawo ruwa, mai ba da ruwa ya kawo ruwa ya ajiye, sai sarki zai miƙa hannu, sai mai ba da ruwa ce, "Ranka ne, kar ka sa hannu cikin abincin nan, akwai sammu." A mai ba da abinci ce, "Haka za ka yi? To ranka ne, kar ka sha ruwan nan, shi ma akwai sammu." To da aka yi haka sai sarki ya ce, "Kai mai ruwa, sha ruwan kan gani." Sai ya sha ruwa. "To kai ma abinci, ci abincin kan gani." Sai ya ƙi ci. Da ya ƙi ci sai aka kama shi. Sai aka ba wani abu abincin da abin ya ci abincin sai ya mutu. To sai magana ta tabbata, aka kama su biyun nan aka kai su kurkuku. Suna kurkuku, lokacin da za a sa Yusuf cikin kurkuku sai aka shiga tare. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayani, samari guda biyu. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbina bi ta'wili inna naraka minal muhsinin. To sai suka ce, "Bari mu jarraba malamin nan da yake yana fassara dukkan mafarkai, bari mu jarraba shi." Sai ɗaya ce, "Ni abin da na gani, ina matsa giya ina ba sarki yana sha." Ɗayan kuma ce, "Ni ko na ga ina ciyar da sarki, inni arini asir khamra wa qala al-akharu inni ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Shi mai ba da abinci kuma ya ce, "Ni kuma mafarkin da na yi ba wannan ba ne, wato na ga ina Suna bi na suna cin Masar a kaina. Abin da na gani kenan. Fassara mana wannan mafarki. Sai ce bayan kwana 3 kai wannan wanda kai mafarki kana matsa giya za ka fita daga kurkuku, za a sallame ka. Kai ko wanda kai mafarki kana ɗauke da masa, tsuntsaye suna bin ka suna cin Masar a kanka, kashe ka za a yi bayan kwana 3. Sai suka ce, o dama mafarkin komai ba, mun jarraba ka ne, mun mafarkin komai ba. Ce ai magana ta riga ta kare, an yi an gama. Shi kenan, asiru khamra wa qala akhar ya la yamdu qara khubzan takulu tayrun nabbina bi ta'wilihi inna lanaraka minal muhsinin. Sai ka ba mu labarin wannan mafarki, to muna ganin kai mutumin kirki ne mai fassara mafarkai. Sai da ya faɗa musu wannan, sai suka ce ma ra'ayna shay'a, mu ba ga komai ba, da gangan muka yi don mu jarraba ka ne kawai.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. قال يوسف ya ce ai an riga an gama, ai ni abincin da za ku ci ma kamun a kawo shi in kun yi magana sai in gaya muku ga abincin da za a kawo muku yau, abincin iri kaza za a kawo muku. Abincin da za a kawo muku yau iri kaza ne, tun ba a yi shi an kawo shi ba. A zalikum ma allamani rabbi. Irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda Ubangiji na ya sanar da ni su. Dama a baya can mun karanta, wa kazalika makkanna li Yusuf fil ardi wa nu'allimuhu min ta'wil ahadith wallahu ghalibun ala amrihi. Sai Ubangiji na ne ya sanar da ni irin waɗannan abubuwa na sanin abubuwa da suke ɓoye. Zalika mimma allamani rabbi, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafiruna. Inni ni Yusuf, in ji Annabi Yusuf, taraktu, na bar millata qaumin, na bar hanyar mutane wanda la yu'minuna billahi, ba su yi imani da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafirun, su kuma kafircewa ranar lahira. Wato ya shiga zai wa'azi kenan. Ce ni ba na cikin mutanen da ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Ni mutum ne wanda yake na gaji addini, ubana Yaƙubu, kakana Ishaq, babansa Ibrahim, dukkansu annabawan Allah ne. Haka muka gaji addini a gidanmu, iyaye da kakanni. Saboda haka ba na cikin mutanen da ba sa imani da Allah, ba sa imani da ranar lahira. Mutum ya yi kirari da abin kirki na gaskiya ba laifi ba ne. Annabi da kansa ya ce, "Ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne, manzo ne ba ƙarya, ni dan Abdul Muttalib ne," wato jikan Abdul Muttalib. Saboda haka nan gaba za ku ji Yusuf yana faɗin abubuwan da Allah ya yi masa, a kuma mutum ya faɗi alherin da Allah ya yi masa ta hanyar godiyar Allah, bin umarnin Allah ne. Ubangiji yana cewa, idan Ubangiji ya yi maka ni'ima, ka gode masa. Wannan ba laifi ba ne. Wato faɗin abin da kirari da kuri shi ne ba kyau. Amma godiyar Allah, in Allah ya maka ni'ima, wannan amma bi ni'mati rabbika fa haddith. In Allah ya maka ni'ima, ka faɗa ka gode wa Allah.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء،
Millata aba'i, hanyar iyayena, Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Ibrahim Khalilur Rahman da Ishaq ɗansa wa Yaqub da babana wanda ya haife ni. Yusuf haka yake faɗi. Wattaba'tu millata aba'i, ina bin hanyar iyayena Ibrahim da Ishaq da Yaqub wanda ya haife ni. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Wane wane mutum, ko kusa mu ba za mu haɗa wa Allah komi ba. Ba zai yi mu haɗa wa Allah komi ba. Zalika, samun wannan addini irin na Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ishaq da jikansa Annabi Yaqub, min fadlillahi alaina wa ala nas. Wata falala ne daga cikin falalan Allah yayi mana da mu da irin mu annabawa da kuma muminai waɗanda suke bin hanyar annabawa ɗin. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas walakin aktharan nasi la yashkuruna. Ina faɗin wannan magana ne don gode wa Allah da ya mana wannan. Kuma ka riga ka sani, walakin aktharan nasi la yashkuruna. Yawancin mutane ba sa gode wa Allah in Allah ya musu ni'ima. Kullum dai ina nanata yadda musulunci ya ajiye shirku. Shirku a musulunci a Qur'ani da hadisi hawa uku ne. Shirkun jaliyun, shirkun khafiyun, shirkun akhfa. Shirkun jaliyun shine tsafi a fili ƙoro-ƙoro, ga dodanni ana bauta musu. Mai bautar dodon nan in ka ce masa ya sallah, zai ce maka shi bai gada ba. Shi tsafin gidansu ya gada. Wani Yusuf da ke kirari da addinin gidansu ya gada, shi ko mai tsafin yana kirari da tsafin gidansu, baya sallah, ko kusa ba zai sallah ba. In ka ce masa musulmi ba zai amsa ba, don ba musulmi ba ne. To wannan shine musulunci yake kiransa mushriki, wanda in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada. Wannan shirku yana muƙabala da maƙami na farko na addini. Maƙamin addini guda uku ne yadda Jibril ya karantawa annabi, Jibril ya tambayi annabi, annabi ya gaya masa, ya gaskata. Mal islam? Yace al islamu an tu'mina billahi, al islamu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Al islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Abin da ake kiransa musulunci, ka tabbata babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Ka tabbata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sannan kai sallah biyar, ka fidda zakka in kana da dukiya, kai azumin watan Ramadana, in kana da iko ka je kai haji. Da ya faɗi haka, Jibril ce gaskiyarka, sadakta, sadakta. To wannan na farko kenan. Duk wanda yake baya cikin wannan, to shine ake kiransa kafiri, ko da baya tsafi. In dai baya kaɗaita Allah, baya sallah, baya zakka, baya azumi, ba ruwansa da haji, to ko ba arne ne mai tsafi mai dodo ba, sunansa dai kafiri, ko ya zauna yana hutawa ne, ko yana yin addini waɗansu mutane. Ubangiji yana cewa dangane da wannan muƙabalar wannan, yana ce wa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an wa akhraja minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku yadda ku bauta wa dodanni game da Allah, ku riga kun san dodo ba komai ba ne shi. To waɗannan masu bautan dodon nan su ne suke muƙabala da Islam. Duk wanda yake bautan dodo kafiri ne, mushriki ne, ɗan wuta ne, in ya shiga wuta ba zai fito har abada. Wannan shi ne shirkun jaliyun. Shirkun khafiyun kuma yana muƙabala ne da imani. Domin da Jibril ya tambaya, to mal imanu, meye imani kuma? Jal imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi wa murrihi. Yace sadaqta. Me imani kuma ya Rasulullah? Yace imani, kai imani da Allah da manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkan annabawa da dukkan littattafan Allah da dukkan mala'ikun Allah da dukkan abin da ya shafi ranar lahira da abin da ya shafi kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Jibril ce sadaqta, gaskiyarka. To muƙabilin wannan kuma shine wanda yake cikin wannan imani, muƙabilin sa na wajen shirku shine qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya Annama ilahukum ilahun wahid. Wa man kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Shirku, mutum ya zama bayan ya yi imani da Allah yana cikin dukkan harkar musulunci, to kada ya yarda ya sa wani ya riƙa sa shi sabon Allah, don wani babban sa ne ya ta sabon Allah don wani ya ji daɗi, ko wani ya hana shi bautan Allah don wani mai gidansa ne ya hana shi bautan Allah don wani ya ji daɗi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Allah ba zai yarda a yi wani biyayya a saba masa ba. To duk wanda ya samu wani mai gida, mai gida yana sa shi aikin sabo, yana yi masa, yana hana masa farillai, to ya samu dodo shi ma, amma dodo irin wanda yake na cikin musulunci. Shi wannan mutum abin da ba shi da shi, yana da imani, tawakkali ne ba shi da shi. Da yana tawakkali zai jefar da kowa ya kama Allah, Allah ne zai masa, ba wannan katon da yake bautawa ba. Shine faman kana yarju liqa'a rabbi, duk wanda yake kaunan gamuwa da Allah, falyamal amalan salihan, ya tsaya aiki, ya aikata wa Allah aiki, ya aikata wa Allah aiki mai kyau. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan, kar ya sa wani a cikin ibadar da yake wa ubangijinsa, kar ya sa wani a ciki. Wani nan ake cewa na farko jaliyun andadan, khafiyun wani, ahadan, kar ka sa kowa ya raba ka da Allah, ya hana ka bautan Allah ko ya sa ka sabon Allah. Wannan in ka yi haka ka yi shirku, amma shirkun khafiyun, ba shirkun jaliyun ba. Duk wannan in ka ce masa mushriki, zai ce ni din na mushriki, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga yana sallah. Mushriki ba ya faɗin la ilaha illallah rasulullah. Mushriki ba ya sallah. Mushriki bai imani da alqur'ani ba. To daga nan sai shirkun akhfa, shirku wanda yake koyayye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan shirku a cikin al'umma wato ya fi kafar tururuwa inda ta taka a fa'a mai santsi a cikin dare, yadda wannan shirku ya buya cikin musulmi. Shine wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa wa Allah komi. To shay'an ɗin nan shine shirkun akhfa, wanda ya fi kowane shirku ɓuya. To guda biyun nan mai su ko baya shiga wuta je ya dawwama, ko da ya shiga din ba dawwama zai yi ba, gurgudun laifinsa ne za a yi masa azaba, don ba shirkun jaliyun yake yi irin wanda yake andadan ba. Daga zarar mutum ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana kulle da wannan a zuciyarsa, ya faɗa a bakinsa, to ba wanda zai ce masa kafiri. Duk wanda ya ce masa kafiri, to kafircin nan zai koma inda ya fito. Saboda haka shirkun jaliyun, shirkun khafiyun, shirkun akhfa, gurgurdun Islam da iman da ihsan muƙabilin su. ذلك فضل الله ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ Ya abokaina guda biyu, abokan zama a cikin kurkuku, a arbabun mutafarriquna, mutane masu bauta wa gumaka, wancan ma dodon wancan ne, wancan ma dodon wancan ne, wancan ma dodon wancan ne. A arbabun mutafarriquna khairun, mutum ya bi waɗannan dodannin shi ya fi, amillahu wahidul qahhar, ko kuwa ya bauta Allah guda ɗaya makaɗaici mai komai, mai komai, wanda yake riƙe da komai, marinjayin komai, na ƙarshen nan shi ya fi.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء
In al-hukmu illa lillah, amara an la ta'budu illa iyyah, zalika ad-din al-qayyim, walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Duk masu bautan waɗansu abubuwa, Yusuf ya shiga wa'azi kenan. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an. Ko masu bautan dodo, masu bautan dodanni, abin da kuke bauta na abun banza ne, baya ce ka yi, baya ce ka bari, baya motsi, baya cutarwa, baya amfanarwa. Sunaye ne kawai aka sa musu, a ce ko Latu ko Uzza ko Manatu ko Nasru ko Wuddu ko Suwa'u ko Yagusu, sunayen banza ne kawai aka sa musu. Ma ta'buduna min duni illa asma'a, sunaye ne kawai. Sammaitumuha, da kuka sa musu wannan gumakan, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja a bauta waɗannan gumaka ba. Ma anzalallahu, in hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai hukuncin Allah. Ba wani hukunci sai hukuncin Allah. Duk wanda ya yi hukunci ba da hukuncin Allah ba, to Ubangiji yana ce, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa ulaika humuz zalimun, wa ulaika humul fasiqun. Sun ce abun yana kan martaba martaba ne, wasu suka ce a duk ɗaya ne. Duk wanda ya shari'a ba da abin da Allah ya saukar ba, to idan yana faɗin la ilaha illallah, yana sallah, yana fi sha'air Islam, amma ya tashi shari'a sai hukunci da abin da Allah bai saukar ba, to wannan azzalimi ne, fasiki ne. Yana da imani a zuciyarsa, amma son duniya ya sa ya yi zalunci, ya zalunci kansa, ya bar hukunci da abin da Allah ya saukar, yana hukunci da abin da ƙarti suka rubuta masa. Ma anzala biha min sultan. Allah bai rubuta hujja da za a bauta wa wani, wani ya rubuta wata shari'a ya ce a bi ta, ba a taɓa ba da hujja a yi haka ba. Allah shi kaɗai ne mai hukunci, in hukmu illa lillah. Amara, Allah ya umarni, alla ta'budu illa iyyahu, kowa kar ya bauta wa komi da kowa sai Allah ɗin shi kaɗai. Zalika dinul qayyim, bauta wa Allah shi kaɗai, karɓar umarni wajen Allah shi kaɗai. Zalika shine addinul qayyim, addini wanda yake miƙaƙƙe na gaskiya. Walakin aktharan nasi, amma yawancin mutane, la ya'lamuna, ba su sani ba. Kuma a irin wannan cewa ana bauta wa mutane, abu ne wanda yake na aƙida a zuciya. Kaga bauta mutane, babban mai bauta mutane ai kamar mai ƙodago, kamar mai gadi. Mai gadi zai kwana a ƙofar gidan mutum ba zai bacci ba, in ya yi bacci ya yi laifi. Kaga yana bauta wa mutane. A wata da ke sai da ya sallar magariba, da ya zo nan kuma ya yi sallar isha'i, yana jiran da asuba kuma ya sallar asuba, wanda aikin kuɗinsa yake yi, ba yana bautan mai gidan ba ne, a aikin kuɗinsa yake yi. Haka mai ƙodago ya tuɓe yana shan rana, yana ta aiki, yana ta aiki, yana wa mai gonan nan ne aiki, amma ba yana bauta masa ba ne, a'a, yana aikin neman abincinsa ne. Wannan shi kenan. Amma sa mutane a sa su a gaba, a bauta musu, a bar bautan Allah, to shi ne bautan wani Allah, ko mutum ɗin ne, ko shaiɗan ɗin ne, ko kuma dodon ne na asali. To duk wanda ya bar Allah ya bauta wani abu ba Allah ba, to ko dai a ce masa kafiri in baya sallah, baya faɗin la ilaha illallah, ko a ce masa azzalimi in yana yin sallah ya kaɗaita Allah. Domin babu hujja a bar hukuncin Allah a yi hukuncin mutane. Ba su suka halicci mutane ba. Allah ya halicci mutane, shi ne ya kawo mutanen duniya, kuma ya aiko musu littafin da za su rayu da shi. Ga abin da littafin ya ce, ku yi kaza, ku bar kaza. Ya aiko littafin tare da mai fassarar littafin, gwanin littafin mai fassara shi, ya zo ya yi bayani. Da ya tafi ya bar wakilansa wanda za su yi bayani kamar yadda yake bayani. Idan mutum ya ƙi, ya ce ai shari'ar musulunci ba ta dace da zamani ba, faɗin haka ridda ne, faɗin haka ridda ne. In dai shari'ar musulunci ba ta dace da zamani ba, Allah ne ya kawo shari'ar musulunci, Allah ne kuma ya halicci waɗannan mutane. In ka ce ba ta dace da zamani ba saboda zamani ya ci gaba, To sai a sako ranar nan ta tsufa, a kawo mana rana irin ta zamani. Kuma a naɗe ƙasar nan, ta yi datti, an yi kashi da yawa a kanta. A naɗe ta a jingire, a kawo mana ƙasa irin ta zamani. In ko ba a iya ba, ba kawo rana irin ta zamani ba, ba naɗe ƙasa an kawo irin ta zamani ba, to an yi ƙarya kenan. Duk wanda ya itikadi ya yarda da dokoki tun daga zuciyarsa har wajensa, to ridda ne, sai dai in ya ce abin ne ya same mu da a dole. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga mugun abu ana aikata, to maza maza ya hana da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisani. Idan ba da ikon hanawa da hannunsa, ya hana da bakinsa, kamar yadda nake faɗa ɗin nan, doka ƙarya ne, shari'ar Allah da Annabi ce gaskiya, kaga na faɗa. Amma ban da ikon hanawa. To in baka da ikon hanawa da hannunka, ka hana da bakinka. In baka da ikon hanawa da bakin ba, in kai haka, yanzu abin da na faɗan nan, da wata ƙasa ne sai a kama mutum, sai a ce ya jayayya da gwamnati. Amma Najeriya akwai yanci, kowa ya fito da abin da ke zuciyarsa ya faɗa, yanci ne. To lallai dokoki ba su dace da musulmi ba. Shari'ar musulunci ita ta dace da musulmi. Amma ko wahalar duk duniya yanzu gwamnatocin sun kafirce wa shari'ar musulunci. Idan wani ɓangare ya ɗauki shari'ar musulunci, duk sai su taru a kansa su halakar da shi. A irin da ake da shi ma sai a rasa shi. To akwai irtikabu akhaffi dararaini. Musulunci yana da irtikabu akhaffi dararaini, wato cuta guda biyu manya. To in dai akwai wani ƙarami, to sai a bi ta kan ƙarami a tsere wa babban. Kamar kana cikin ɗaki ne, kana cikin ɗaki, ga zaki a ƙofar ɗaki, ɗaya ƙofar kuma ga maciji, kai kuma kana so ka fita, ba wata ƙofa ta uku sai guda biyun nan, ga zaki ya buɗe bakinsa, ka zo mana ka gani. Ɗaya ƙofar ga maciji ya buɗe bakinsa, ka zo mana ka gani. Ko ina sharri ne, amma in ɗakin akwai katifa, ka san yadda za ka yi. Sai ka ɗauki katifa ka jefa maciji, sai ka wuce. To saboda haka dama jihadi dole sai an samu musulmi suna da ƙarfi. In an kasa musulmi kashi ɗaya, waɗanda ba musulmi ba kashi biyu, amma duk ƙarfinsu na makami iri ɗaya, to musulmi ba zai gudu ba. In ya gudu ya yi laifi, zai shiga wuta. To amma in kashin kafirai ya fi biyu akan na musulmi, ƙarfin ko ba ɗaya ba ne, to ko an gudu ba yi laifi ba. In yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, wa in takun minkum 100 yaghlibu 1000 min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'fa, fa in takun minkum 100 sabiratun yaghlibu 200, wa yakun minkum 1000 yaghlibu 2000 bi idhnillah, wallahu ma'as sabirin. Yanzu population na duniya, idan an ce biliyan 6 ne da dubu 900 da wani abu, mu ko biliyan 1 ne da dubu 900 da wani abu, kaga sun ninka mu fiye da biyu kenan. Kuma suna da makami, ba mu da shi. Ko kuɗi namu na musulunci ba yadda shiga duniya ba, sai dai ya ɗauko aron mayafi daga Amerika a ce dala, ko daga Ingila a ce pound sterling, ko daga Turai a ce euro. Amma banda kuɗin musulmi ya gashi a duniya ko gaba da gaba ba su yarda ba. Saudiya ce babban daula ta musulmi mai dukiya, ko ita kuɗinta bai shiga duniya ba. Wato local currency ne ko su. To saboda haka tunda akwai irtikabu akhaffi dararaini, mun samu abubuwa da yawa a cikin abubuwan musulunci 25, mun samu 20 sun tsira, biyar ɗin kuma muna ta fama. Wato biyar ɗin su ne haƙƙi da haddi. Duk abin da zai zubar da jinin mutum, musulunci bai yarda wani ya yi ko group su yi ba, sai gwamnati. To ya ka samu gwamnati ba ta yi imani da musulunci ba, kaga ba wanda zai yi. To in an taɓa ne, sai duk mutane su zo su fito su kashe musulmi. Saboda haka Irtikab akhaffi dararaini, musulunci ya yarda da wannan. Saboda haka wurin yaƙi idan soja ya yi laifin da za a yi masa haddi, ba za a yi masa haddi ba, sai an koma gida. Saboda wai kar a yi masa haddi ya ji zafi ya gudu ya koma cikin kafirai. Kaga asarar mutum ɗaya kurum, musulunci ga yadda ya ba da dama, balle asarar mutane da yawa. Saboda haka mu dai Allah ya san mu mun imani da doka ba, ya zama mana dole ne tun shigowar nasara ƙasar mu har yanzu ɗin nan. Allah ne ya yi. Walakin na san nasu la yashkurun.
يا صاحب السجن
Ya sahibai sijni, amma ahaduhuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'si qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Ya sahibai sijni, Annabi Yusuf ya yi wa'azi, yanzu kuma zai fassara mafarkin wanda aka yi. Mafarkin zane ne aka yi, ba mafarki ba ne, amma kuma ya tabbata. Ya sahibai sijni, ya abokaina, abokan zama cikin kurkuku, amma ahaduhuma fa yasqi rabbahu khamra. Ɗaya daga cikinsu, cikinku wanda mafarki yana matsa giya ɗin nan, bayan kwana 3 za a sallame ku nan. In an sallame ku, shi mai giya zai koma aikinsa na da, bai wa sarki giya. Wa amma al-akharu, amma wanda ba mai ruwan ba, shine wanda ya mafarki yana ɗauke da masa, tsuntsaye suna binsa suna ci, wa yuslabu, shi tsire shi za a yi. Wa ta'kulu at-tayru min, tsuntsaye su ci shi. Wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu, nabbina bi ta'wili ina ne.
من رأسه. من رأسه.
Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. To, shi kenan za a tsire shi ne, tsuntsaye su ci shi. Abinda kuke neman fatawa in gaya muku din na fassara mafarki, an riga an gama. Ko kun ce ba ku komai ba, ya riga ya zartu, ya tabbata.
وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Da suka zo fita su biyun nan za su fita, za a musu hukunci, wannan za a sallame shi kuma za a ce ya koma kan aikinsa, wanda yake ya sa sammu cin abinci kuma za a tsire shi. To da wannan mutumin da Yusuf ya yi tsammani shi ba kashe shi za a yi ba, yana zaton shi ba kashe za a yi ba, ya ce, kai, in ka fita ka tuna ni a wajen sarki, in ka je wajen sarki ka gaya masa ka jawo akwai wani saurayi wanda yake ɗaure a cikin kurkuku, zalunci aka yi masa, yau shekara da shekaru yana ɗaure, zalunci aka yi masa. Ka tuna wa sarki lamarina. Da suka koma, sai shaiɗan ya mantar da mutumin, bai gaya wa sarkin ba. Sai Jibril ya gaya wa Yusuf, ce, haba Yusuf, kana annabin Allah, jikan Annabi Ibrahim, kakanka Annabi Ibrahim, kafirai sun ɗauke shi za su jefa cikin wuta, sai muka ce baya da buƙata, sai ya ce a wurin mu dai baya da buƙata. Muka ce masa a wajen Allah, ya ce a wajen Allah, ai Allah ya san halin da nake ciki, ba sai na roƙe shi ba. Shine za ka aiki yaro ya gaya wani ƙato wai kana cikin kurkuku, Allah yana ganin ka, kana annabin Allah. To kai kuma ka dinga zama kenan gwargwadon uzkurni inda rabbik, wato haruffa guda 12 nan, to sai ka zauna daga yau zuwa, sai ka zauna cikin kurkukun nan ka yi shekara 12, saboda a yi maka ladabi. Su annabawa duk abin da suka yi, komai kankanta sa ba a kyalewa, saboda farar riga, in bakin abu ya taba, komai kankanta za a gan shi, amma bakar riga ba komai.
فأنساه الشيطان.
Na?
فأنساه الشيطان ذكر.
Fa ansahu shaytanu zikra rabbi fa labisa fi sijni bid'a sinin. Sai shaytan ya mantar da mutumin nan mai shayar da sarki, shaytan ya mantar da shi ya tuna maganan da Yusuf ya faɗa masa, akwai wani mutum a kurkuku an ɗaure shi a cikin zalunci ba da haƙƙinsa ba. Shaiɗan ya mantar da shi. Ba a tuna ba sai da aka yi wannan mafarkin da aka yi, ana neman wanda zai fassara, Sarki ya tara malamai, ku zo ku fassara mafarkin da na yi. Sab'a bakaratin simani ya kulu da sab'un ijabun da sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Aka kira malamai aka gaya musu, zan ce adghasu ahlam ma nahnu bitawil ahlami bi alim. Wannan ai mafarkin hululu ne. Mu mafarkin hululu mu san fassara ba, mafarkin gaskiya ne an yi za mu fassara, amma irin wannan ai hululu ne. To mai shayar da sarki sai ya tuna, a'a a'a, ai kuwa akwai wani mai fassara mafarki, ku aike ni wajensa yanzu nan zan dawo muku da labari. To shine dama abin da mutum bai sani ba, fa lam yadru bihi fa yaqulu hadha ifkun qadim. Duk ilimin da baka sani ba in an yi shi sai ka ji maganar banza ne, bai yiwa, maganar banza ne, bai yiwa. To saboda baka san shi ba ne, abin da mutum bai sani ba ya kamata ya shiru. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka sani ba kar ka sa kanka ciki kai magana. Kai magana akan abin da ka sani. In kai magana cikin abin da baka sani ba, to ka yi laifi a wurin Allah. Annabi kuma ya ce musuluncin ka ba shi da kyau. Don min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi ba ya bar abu. Misali yanzu dariƙa muke yi, wanda ba ya dariƙa ba ruwan sa dariƙar mutane. In an tambayi wani da ban san ta ba, ba ruwana da ita, ku je ku tambayi masu shi kenan ka huta. Amma in ka shiga ciki kana magana, to lalle ka shiga ayin abin da bai dame ka ba. Wala taqfu ma laysa, in wa'azi za ka yi, ka je kai wa Allah masu dodo wa'azi su bar dodo kan ka dawo wajen mu. In wa'azi na gaskiya ne, je ka wajen Allah gaskiya su bar shirku na gaskiya kafin ka dawo wajen su gyara. Ai wajen mu ai wanki ne ba kira ba ne.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
ولبث في السجن بضع سنين. فقال الملك إني أري سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Shi kenan Yusuf yana cikin kurkukunsa. Sai sarki ya wani irin mafarki. Ya ce, inni ari sab'a baqaratin simanin ya'kuluna sab'un ijaf. Na ga shanu guda bakwai masu ƙiba. Na ga waɗansu shanu guda bakwai ramammu, amma su ramammu suna cin masu ƙiban nan. Wa sab'a sumbulatin khudri, kuma na ga zangarnu ɗanyu masu kyau. Wa ukhra yabisat, na ga waɗansu busassu. Mafarkin da nake kenan. Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya, ya ku manyan mutane da na gayyato ku don fassara min mafarki na, ku fassara min wannan mafarki, in kuntum lirru'ya ta'burun. In kuka zama masu fassara mafarki ne, ga mafarki da ku fassara min.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. قالوا malaman da aka gayyato suka ce wannan ai mafarkin hululu ne, mu ba mu san fassarar mafarkin hululu ba, wannan mafarki na hululu ne. Dama mafarki yakan kasu kashi uku. Akwai mafarkin gaskiya wanda zai kawo maka labari. Akwai mafarki na wani abin da ya dame ka, dama yana cikin zuciyarka, ka kwanta ka mafarkinsa. Akwai mafarki kuma na shaidan, ya yawo da hankalinka, ya yawo da sha'aninka. To sai su waɗannan malamai suka ce wannan mafarkin na hululu ne, ba irin wanda yake buƙatar fassara ba ne. Wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlami bi alimin, mu ba san fassarar mafarkin hululu ba.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة لا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Sai ya tuna bayan shekaru, ya mance da labarin Yusuf, sai ya tuna bayan shekaru. Ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsiluni. Ni zan kawo muku labarin wannan mafarki yanzu yanzu nan, ku aike ni ku gani, yanzu zan kawo muku labarin wannan mafarki.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Da ya zo ya same shi a kurkuku, ce ya Yusuf mai yawan gaskiya, aftina fi sab'i baqaratin simani, ka ba mu fatawa, labarin mafarki ne, sab'i baqaratin simani, shanu ne guda bakwai masu ƙiba, ya'kuluhunna sab'un ijafun, waɗansu shanu kuma ramammu guda bakwai su ma suna cinye guda bakwai masu ƙiban nan. Wa sab'a sumbulatin khudri, da kuma zangarnun kwarra masu kyau. Wa sab'i sumbulatin khudri wa ukhra yabisat, waɗansu kuma busassu. Ka fassara mana wannan mafarki. Qalu
لعلي أرجع إلى الناس.
la'alli arji'u ila nasi la'allahum ya'lamun. Ka gaya min fassarar mafarkin da yanzu ana jira na a fada, saboda in koma wajen mutanen fadan nan in gaya musu su ma su sani kamar yadda za ka sanar da ni.
قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Yace za a yi shekaru na ƙoshi guda bakwai. Bayan shekara bakwai ɗin na ƙoshi, za a yi waɗansu shekaru masu muni na yunwa. Wato shekaru guda bakwai ɗin nan na ƙoshi su ne shanu masu ƙiba. Shekaru guda bakwai na yunwa kuma su ne ramammun shanu ɗin. Kuma na bakwai na ƙoshi ɗin su ne zangarnun kwarra sababbi masu kyau. Na wahala ɗin kuma su ne busassun zangarnu. Yanzu abin da za a yi, za a je a yi ta aikin gona, a yi noma mai yawa cikin shekara guda bakwai ɗin nan. A ƙara gonaki, a yi noma mai yawa saboda ajiye abinci, kar a sussuke abinci, a yi masa kyakkyawan ajiya yadda zai karɓi ajiya, saboda tanadin shekaru guda bakwai na yin wannan masu zuwa. Duk abinci a bar shi tare da kwasfarsa, kada a sussuke, a yi masa kyakkyawar ajiya saboda nufatan wayancan shekaru na yunwa. Tazra'una sab'a sinina da'aban, shekaru ne a jere na ƙoshi, kuma hasadtum fazaruhu fi sumbuli, duk abin da aka girba to a ajiye kamar yadda yake, kar a sussuke shi, illa qalilan mimma ta'kuluna, sai dai abin da za ku ci ne kadai za ku sussuka, amma na ajiya na fuskantar yunwan shekaru bakwai za ku yi kyakkyawan ajiya ne.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Bayan shekaru bakwai ɗin nan na ƙoshi sun wuce, akwai shekaru tsanani guda bakwai za su zo na yunwa. Duk abin da kuka tanada na ajiyar abinci na shekara bakwai ɗin nan, to wa'annan shekarun wahala ɗin nan za su cinye duk abin da kuka tanada, kamar yadda aka ga ramammun shanu sun cinye shanu masu ƙiba. Ya'kulna ma qaddamtum lahunna Duk abin da kuka ajiye musu don tanadi za su cinye, illa qalilan ma tusinuna, sai ɗan kaɗan abin da kuke kiyayewa.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Wato bayan wannan shekara 14, shekara 7 na ƙoshi na ajiyar abinci saboda tanadin gaba, da shekara 7 na wahala na yunwa wanda za su cinye duk abin da aka tanada na baya ɗin nan. Bayan ƙarewar shekara 7 ɗin, to za a kawo wata shekara ta ƙoshi, za a samu ruwa, za a ji daɗi, za a koma kamar da, a riƙa matsa giyar inabi kamar da. Kuma ya ci bayan amu fi yughasun nasu, Allah zai tausaya wa mutane, zai kawo gudunmawa, ya agaji mutane da ruwa isasshe, damuna isasshiya. Wa fi ya'siruna, cikin wannan shekara ne za a samu ƙoshi, masu matsa inabi za su ta matsa.
وقال الملك
Da dai an tara malamai su fassara mafarkin, dukkan su gaba ɗaya suka ce mafarkin na ƙarya ne. To al'adan abin da mutum bai sani ba, makamin da zai soki abin da shi maganar banza ne, adghasu ahlami. Kaga musulunci, dukkan mu gaba ɗaya mu musulmi, addinin mu ɗaya ne mu musulmi, amma addinin hawa uku ne, kamar yadda zaman duniya yake hawa uku. Zaman duniya akwai wanda suke cikin wahala, akwai wanda suke cikin rufin asiri, akwai wanda suke masu arziki da yawa. Saboda haka aka aje Islam da iman da ihsan, duk aka yi musu hawa uku, kowanne yana da zalimun li nafsihi, yana da muktasidun, yana da sabiqun bil khairati. Wato uku din ma su ma akwai na farko farko, akwai na tsatsaki, akwai kuma na ƙarshe, sai su zama tara. Su ne za ka iya karantawa su zama haka ɗin nan, innal muslimina wal muslimati, gama gari kenan na kowa da kowa, duk kowane musulmi na cikin wannan, ko yana shan giya, ko yana neman mata, ko yana sata, ko yana karya, ko yana girman kai, duk dai musulmi ne, tunda ayyukan da yake ba kafirci ba ne, musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Sai ya tuba ya bar wannan, sai ya hau makami na sama na tuba, sai ya zama wal mu'minina wal mu'minati. Sannan ya ƙara ibadu su yi yawa, sai ya hau makamin gaba, wal qanitina wal qanitati, sannan was-sadiqina was-sadiqati, was-sabirina was-sabirati, wal khashi'ina wal khashi'ati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was-sa'imina was-sa'imati, wal hafizina furujan wal hafizati. Sai na ƙarshe, waz-zakirina Allah kaseeran waz-zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Kaga dukkan su gaba ɗaya Allah ya yarda zai musu gafara, ya ba su lada mai girma. Bai ware waɗannan masu neman mata, su ma za a musu gafara, masu shan giyan nan duk za a musu gafara, duk gaba ɗaya ce Allah lahum gaba ɗayan su, su hawa 10 ɗin magwaita wajen azima. Sai an koma wajen yadda malamai suke fassarawa wajen hadisai, wajen ilimin ma'rifati kuma at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa. An kure maqamul islam kenan, sai ya ayyuhal taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Sai a koma maqamul iman, sai a tada as-sidqu wal ikhlas wa tumaniyatu. To an kure maqamul iman kenan. Alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, ya ayyatuhan nafsul mutma'innah irji'i ila rabbiki. Sai a dawo maqamul ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tara. Abin da za a fara samu cikin maqamul ihsan, al-muraqabatu, inna Allah kana alaykum raqiba, inna rabbaka labil mirsad. Al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala inna fi rabbika min liqa'i rabbihim, ala inna kulli shay'in muhit, bi kulli ma daqqa bi kulli ma jalla. To kaga wannan hanya idan baka san ta ba, kar ka sa baki ciki, domin Allah ce kar ka sa baki cikin abin da baka sani ba, wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Shi maqamul islam da maqamul imani da maqamul ihsan har yanzu. Maqamul islam, maqamul islam, duk abin da kai, in kai sata a yanke maka hannu, idan ka ja giya a yi maka bulala, in kai zina, in kai musali ne a yi maka rajimu, in ba musali ba ne a maka bulala, kowane jaza'an ma kanu ya'maluna.
Abin da kai kai ga ya yi maka kaza. Amma in an koma maqamul imani, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Allah shi ya yi mu, shi yake ba mu arziki, shi ne yake kashe mu, shi ke raya, ba wanda yake da ikon yin komai sai Allah shi kadai, kuma da shawo yana insha Allah. To wanda yake zaune a maqamul imani, misali sai waɗansu mutane suka kashe mutum, sai ‘yan uwansa suka zo suka kama mutane, aka ɗauke da gawar da mutane aka tafi fada. Sai suka ce waɗannan ne suka kashe wani ɗan uwanmu. Sai mai shari'a sai ya yi magana, kun ji abin da ya faɗa? Da tauran kai ne, in shi jahili ne bai san Allah ba, ya san Allah, banda Allah ko mai kashe mutum? Ai banda Allah ba mai kashe mutum. Allah ya tafi da mu zai mota. Ai wanda duk bai halitta ba, bai iya rayawa ba, bai kashewa ba. Ai Allah ne yake komai. Abin da ya faɗa nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne, amma maqamul imani ba, ba maqamul Islami ba. To shi kuma sai malami ya ce, to ka karanta min Qur'ani, ka faɗi gaskiya, kuma na yarda da abin da ka faɗa gaskiya ne. Amma kai ma ce ko ka yi imani Qur'ani ce gaskiya ne mana. To sai ce to wa katabna bi anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Duk wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire ido wani ya cire nasa, wanda ya yanke kunne wani ya yanke nasa, wanda ya karya haƙori wani ya karya nasa, wanda a raunuka kuma a yi kisasi. Kai ma ka yarda da wannan? Idan wancan ba ka yarda da ka zama kafiri ba. In dai baka yarda Allah ne ke yi komai ba, har kisan mutane ka zama kafiri. Wannan abin da aka karanta kuma kowa ya yi masa, in baka yarda ba ka zama kafiri. Kuma Qur'ani ne ɗaya, kuma addini ne ɗaya, za ka yi? Sai a samu malamin da ya fi guda biyun nan ilimi, shine wanda yake maqamul ihsani. Dama Allah ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Duka damuwar ku kai wa na koli, na koli, wa zakirin la kaseeran wa zakirat. Idan na koli ya zo sai ce duk maganar da kuka faɗa gaskiya ne. Kai yanzu da kace Allah ne yake yi komai har kashe mutane gaskiya ne. Yanzu kai me yasa da za ka zo nan wajen, me yasa ka sa riga ka sa wando? Ai Allah bai kawo ka da riga da wando ba. Ka zo mana yadda Allah ya ka shi ainihin gaskiya. Wa iyaye ya sunansa? Mahaukaci ko? To, saboda haka wani ta ce shari'atun bila haqiqatin batila, haqiqatun bila shari'atin atila. Kamar dai sai a ce masa kai kuma da kace abin da ka faɗa yanzu a ajiye maka mata guda biyu. Wannan mace ce ta roba kyakkyawa, aka sa mata zannuwa masu tsada da gwalagwalai masu tsada, amma mace ce ta roba irin wanda ake tallan ɗinki da ita ɗin nan. Sai a kawo mace kuma halittar Allah kyakkyawa, ba riga ba wando ba duros, aka jera su kuma da rana, aka ce zaɓi ɗaya. Muna yawa da Allah saka su mu da alheri. Allah biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka na Allah kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya